Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Kantakili, kashi na 3. Gwaggo tana tsakar gida tana gyara shinkafa, sallamar Kande ta katse ta. Ina kuɗin iya Abu? La Gwaggo ita fa ta ce ne mata sadaka. Kande, wai so kike fushina ki ta ganin fushina ne kullum? Banda ko sisi ta je ta gaya mahaifinki kuma ya biya ta ai. Ka ji iya abin nan. Gwaggo ta ce rashin kunya zaki mata ne? A'a haka fa na ce har tsufa ya fara zuwar mata kenan. Nan baba ya sallama ya ce assalamu alaikum Aishatu, ina ta jiran ki a gona baki zo ba. Ya Ali ya ce ina za ta zo, hankali bai ishe ta ba. Ya Abbas ya ce sai ka ce mahaukaciya. Kut, wallahi ni ba mahaukaciya ba ce ba, ga mahaukaci can a danginku. Gwaggo ce ta kwaɓe bakinta ta ce sa'anki ne. Baba ya ce ba ruwanku da ita. Aishatu kina son Haruna? Zaro ido ta ce baba ni kana so na? Aishatu sosai ma kuwa. To ta yaya za ka aura min mahaukaci? To babu wanda na tsana ma irin shi ma. Kafin ta ƙarasa maganar ya Abbas ya wanka mata mari. To bari ki ji, Haruna yana birni kuma ya fi ƙarfinki kawai. Me Haruna zai yi da kucaka irin ki wawiya jahila? Baba ne ya ce ka yi shiru Abbas, yarinya ce fa. Miƙewa ta yi tana faɗin wallahi sai na rama. Nan ta ruga a guje tana za ka san wa ka gaya kucaka jahila. Abbas zan ci mutuncinka wallahi, ku daina ƙuntata mata, cewar baba. Ya ce haba baba, yarinyar nan ba ta da kunya sosai fa. ‘Yarki ce? To zan saɓa ‘yarka ce? To zan saɓa muku wallahi kuka ƙara takura mata. Yaya Kabiru ya ce wai gwaggo me yasa baba yake son Kande haka ne? Labarin yana da tsawo, gobe ku tuna min zan ba ku. To suka ce sannan suka fita. Nan ta shiga gidan tana kwala kiran sunan iya Abu. Tana iya Abu wallahi baki kyauta min ba. Yanzu kin zata cinye miki kuɗi na yi? Na yi haka ne don Allah ya yi wa Yaya Haruna lalurarsa. Hawaye ne ya fara zuba idan iya Abu ta ce, Kande na karɓe kuɗin ne domin kin ce min kina buƙatar takalmi, dama kuɗin da na baki na takalminki ne. Kande ce ta rungume iya Abu, wata rana kin fi kowa mutunci. O, na manta ina da aiki ma, bari na je na yi. Iya Abu ta tambaya wani aiki za ki yi ne Kande? Ke dai ki tsaya za ki gani. Takarda ta ɗauko da biro ta fara rubutun wasiƙa kamar haka. Assalamu alaikum. Ni Abbas na tsane ki na kuma rabu da ke, daga yau zan je birni na aure mace wacce ba jahila ba, in ke ba maiya ba ce kar ki ƙara kula ni. Yauwa iya Abu na turarenki ta tambaya bayan ta gama rubuta wasiƙar. Wai me za ki yi ne? Ke dai ki bani kai. Ɗauka ta ta feffesa a jikin takardar ta ce na tafi sai na dawo. Ta ce oni Kande, Allah ya sa dai ba wata rigimar za ki haɗa ba. Tun da Kande ta fito take murna, sauri-sauri take yi har ta isa gidan su Dijangala. Sallama ta yi ta tarar da ita a soro ta ce yauwa gashi in ji yaya Abbas. Tana karɓa Dijangala ta ce o na san Abbas wallahi, kalaman soyayya aka rubutu na sani. Kande ta ce ina zan sani, ni dai da masifa ya aiko ni. To an shi ₦100 tukuici anti Dijangala, ai haka Kande ta faɗa. Haba Kande aiki ta daban ce, ta ce to na gode sai an jima. Tana fita ta laɓe a bango. Ihun Dija kawai ta jiyo uwarta tana tambayar ta ba'asi. Murna wajen Kande kuwa har da tsalle.
Yaya Abbas ya sai namansa ya tafi gidan su Dijangala da murnarsa, yau zai ga abar ƙaunarsa. Lokacin da ya isa ya aika mata yara sun fi biyar amma ta ƙi fitowa, a na shidan ne ta fito idonta ya yi jajir. Ta ce menene ke faruwa? Ya ce menene ke faruwa Dija ta? Ta ce au dama bayan wanda ka yi min a rubuce akwai wanda za ka yi min da bakinka. To na gode da yaudarata da kai, wallahi Allah ya isa mugu azzalumi. Dijangala me ya faru me kuma na yi? Wannan fefar da ka aiko min da cin mutunci a cikinta akwai abin da za ka ƙarasa ne da bakinka? Cikin mamaki ya ce mu gani. Lokacin da ya karanta sai da gumi ya tsatsafo mishi. Wa ya kawo miki takardar nan? Kande ka aiko, ai ka sani. Ya ce Kande, ya maimaita sunan ya fi sau biyu. Lokacin da ya karɓi takardar gumi ne ya fara tsatsafo mishi. Wa ya kawo miki takardar? Kande ka aiko ai ka sani. Ya daɗa maimaitawa. Kina nufin ita ta kawo miki wannan takardar? Tabbas ita ta kawo min domin har tukuici na bata. To wallahi ni Abbas ban san da zancen takardar nan ba, sharrin Kande ne. Abin da ta yi wa Kabiru shi ta so ta yi min. Ina neman afuwar matata da kuma ba da haƙuri. Nan fa Dijangala ta saki wata ajiyar zuciya ta ce, kar ka damu mijina na kwanan nan, na yarda da maganar mutane da suke faɗin Kande ta daban ce. Sai an jima Abbas ya mata bai tsaya ko'ina ba sai ƙofar gidansu mahaifinsa. Mahaifinsa ya tarar sannan ya ce barka da rana baba. Ya ce a'a Abbas me ke faruwa na ganka sai huci kake yi, Allah ya sa dai lafiya. Ina lafiya gaskiya abin da Kande take yi a ƙauyen nan har ya zagayo kaina, kalli takardar nan. Ba ni na gani. Yana gama karanta ya ce la Aisha kenan yarinyar kirki, haba Abbas wa ta yi wa didan wasa fa ta yi wa Dijangala, ku dinga yi mata uzuri mana tunda kun ga yarinya ce fa. Ya ce haba baba, Kande ce yarinya, wallahi sai na hukunta ta. Gwaggo fito ki gani fito. Me kuma ya faru Abbas? Kalli takardar nan. Ta ce o me yarinyar nan abinta gafe ke yi, ka bari sai ta shigo ka sa ta a gaba ka zane ta, kai idan ya kai da karaya ma duk kai mata, ta mai da kusa annanta. Kai Abbas in dai ni mahaifinka ne to kar ka sake ka yi mata komai. Gwaggo cikin masifa ta ce ai ni uwarta ce dole ne na ce a ci ubanta. Baba ne ya bar gidan yana fita Sadiya ta yo ciki tana kuka. Me kuma ya faru? Kande ce ta zane ni a makaranta wai don mun yi faɗa da ƙawata. Baba kalli bakina yadda ya kumbura. Wai Sadiya baki san haƙuri ba ne? Ai hukunci ta yi miki, shige gida malama, baba ya faɗa mata. Gwaggo ce ta saka salati ta ce na bani na haifi annoba da kaina. Shiga ki huta ni na san me zan yi. Sallama aka yi a cikin gidan aka ce assalamu alaikum ina kwana gwaggo? Ta ce lafiya lau Ladi. Kande ce ta ci bashin gyaɗar 50 na ce ta biya ni ta ce ai ba. Wai baba ta cutar mutane take yi don haka ba za ta bani ba. Gwaggo ta ce ai da sai ki ja ta ki yi mata dukan tsiya ki daki 50 ɗinki. Wallahi Kande ta daban ce ki duba marin da na yi mata gashi ta rama haƙorina har rawa yake yi. Yaya Abbas ya ce amshi 50 ɗinki. Amshi 50 ɗinki ki tafi, nan ta karɓa ta yi gaba. Iya Abu ce ta ce iya Abu kin san yau fa na fi kowa farin ciki yanzu burina in samu in tafi birni wallahi. Kande kenan wannan birnin ba za dai ki rabu da shi ba. Ta yaya zan rabu da birni? Yaya Haruna mahaukaci ma ya tafi birni yana can yana yi masa hauka. Kande ɗan uwanki ne fa dan uwarki da za ki zo kina gaya min haka wai kuma ɗana. Ɗan uwana ne sai aka ce na ɓoye aibinsa, ai wannan da nake Ko aiki wallahi yadda nake ganin ko aiki ba za a ɗauke shi ba fa, sai dai zaman bola. Haka kike gani. Amma Haruna yanzu ya wuce tunaninki. Kande ta ce ta ina, ai digiri ɗin da ya yi ta watse tun da ya zama taɓaɓɓe. Kin ga iya Abu, yau zan je karatu babban ƙauye, bari na je gida na ɗora musu abinci na girki na dawo. Allah ya shirye ki Kande, iya Abu ta faɗa. Amin har da ke iya Abu, ke ma Allah ya shirye ki. Tana tafiya tana ‘yar waƙar da suka yi karo da wani yaro. Nan ta ɗaga hannu ta wanka masa mari. Ta ce, kai uwarka bata koya maka tarbiyya ba ne ba? Ki yi haƙuri ban sani ba. Tsaki ta ja ta ce bari na kwashe maka gyaɗarka, kuma ka ce wa babarka ta dinga soya gyaɗar tana soyuwa. A guje ruga yana Allah isa muguwa. Da daddare zan zuwar gidanku banza mai kan jimina ta faɗa. Tana isa kan dagalin gidansu ta ce Alhaji Baba hutawa kake yi? Ya ce eh Aishatu, yau ban san zuwa gonar. Ta ce ai gwara ka dinga hutawa. Wai baba kai da iya Abu babarku ta haifa ne? A'a muna da ɗan uwa Hassan. Ta ce amma gaskiya baya son ku bana ganin yana zuwa. Har zai sanar da ita a birni yake sai kuma ya shiru dab da ya san kaɗan da aikinta. Ta ce ita fa sai ta ji. To baba bari na tashi na ɗora sanwa, Allah ya gyara zumuncinku. Ya ce to ya albarka. Baba ya Abbas yana gida? Anya kuwa ɗazu na gan shi ban san yanzu ba. Me kika yi masa? Nan da nan ta shiru sannan ta haɗo wata ƙarya. Dama irin wasan nan na yi masa na ƙanwa da wa. Ya ce oho, ai hakan yana da kyau. Tana shiga soro ta ga Sadiya ta jingina da bango. Nan ta kwashe da dariya ta ce wato mai gyaɗa irin wannan laɓa haka kike kallo na da kunnenki kamar na saniya, ga baki nan ya yi miki ganda kamar na ruɓaɓɓiyar ganda. Sadiya kallonta kawai take yi har ta ƙarasa ciki. Yaya Abbas budurwarka ce ta mutu kai tagumi haka? Shi dai Abbas don takaici ma ko kula ta bai ba. Nan Mama Firdausu ta ce na ga mijin da zai kwashi asara. Allah ya taimaki Haruna ba a haɗa shi da annoba ba. Ke ce babbar annobar, ko kin manta da yadda aka yi aurenki gidanku fa masu baƙin jinin jakai ake ce muku. Ni ke gaya haka? Ta ce na faɗa ɗin ke wace ce. Wallahi zan sumar da ke. Kin daɗe baki sumar ba, zo ki sumar dan Allah. Dama ko an yi muku tambari da 'yan daba. Ta ce la Kande tun da kike cacar baki da Firdausi ki ce ni ma za ki yi min. Abbas rufo min ƙofar nan. Kin yi wa Abba, kin yi wa mai aya, kin yi wa ƙanwarki, saura mu ai. Wani mahaukacin mari Abbas ya zuba mata bata san lokacin da ta yi ƙasa ba. Ni za ki yi wa shari? Shegiya jahila mai kama da fuskar jaki. Nan gwaggo ta rufe ta da duka ta ɗauki ice tana dukanta. Kandan ban da kuka babu abin da take yi. Ki ƙyale ta haka gwaggo, kar ki nakasa ta. Ai gwara ta nakasa da na bar ta haka. Baba ne ya shigo a guje ya tankaɗe gwaggo ya ce menene haka? ‘Yar taki? Da ita gwara babu wannan yarinyar ta daban ce. Duk ‘ya'yana babu mai halinta. To wallahi na ƙara jin kin yi wani abu a gidan yari zan kai ki. Baba ne ya ɗauke ta har ɗakinsa. Kuka take yi sosai. Tana cikin kukan ne ta tambaye shi baba wai me yasa gwaggo ba ta sona a cikin ‘ya'yanta? Lokacin da muna Ya ce lokacin da muna cikin amarci mahaifiyata sam ba ta ƙyale gwaggo ba, ta takura mata sosai ta abinci in ta dafa sai an ce ta yi barbaɗe. Haka shekaru suka dinga tafiya har aka haife ki. Nan gwaggo ta ce sunan mahaifiyarsu za a saka, wato Sadiya. Dan mahaifiya Nan kuma ta kaɗa ta raya ta ce lallai sunanta za a saka. Tun daga nan Gwaggo ta fidda rai da ke ba ta kullum kukanta kada ki yi halin surukar tata. Wata rana Gwaggo ta gama girki, surukarta ta fito ta ce lallai sai ta sake wani. Tana ba ta haƙuri amma sai ihu take yi mata. Kande ce ta shigo lokacin baki fi shekara 8 ba kika shigo. Kika ce ina lafiya kike ihu ana jin ki har a waje? Nan kika juya kan Gwaggo kika ce Gwaggo menene? Ba komai Kande. Nan inna ta ce wai ba za ki tashi ki canja ba? Kin je tsohuwa kin kusa mutuwa sai shegen filin tsiya. Aikin kawai malam wallahi ba za ta yi ba kika ba. Kin kusa mutuwa ki bauta wa Allah ki tsaya mugun hali. Wallahi kika ƙara saka ta sai na haɗa miki mugunta sosai. Lallai Kande tun kina ƙarama haka kika taso. Tsohuwa kamar ki ma tsohuwa ma baki ƙyale ba balle yarinya. Ai yayyenki ma ba su isa ba. Su kika ce amma ke ta daban ce haka kika tsula mata rashin mutunci. Tun daga lokacin abubuwa suka fara sauyawa har Allah ya ɗauranta. Nan Gwaggo ta ce aikin ɗebo halin tsiya irin nata. Kande ce da ta ji labarin nan ta ce ka yi haƙuri baba, na daina fitina. Ba za ki daina fitina ba sai kin yi karatu mai zurfi, shi yasa na yi miki kwaɗayin Haruna yaro mai mutunci. Ta ce mahaukacin baba, ai ba da hauka aka haife shi ba samun hauka ya yi a nan duniya kuma zai warke. Ta ce ƙazami ne kuma baya sallah ga shi mugu, idan kuka aura min shi ya zane ni fa shi kenan sai ku kai ni asibiti da ni da jin zafi ko kuma da sannu. Ayya Haruna ya fi ƙarfin Ayya ai Haruna ya fi ƙarfin Kande, wa zai aure ta? Baba ransa a ɓace ya ce kar ki ƙara saka mana baki in muna magana. Haruna da kike gani ya je garuruwa da dama kuma yana da digiri ɗinsa. Ke zancen sallah kuwa tun yana ƙarami aka yi masa shaida kuma kowa ya san babu ruwansa kuma ba zai dawwama a haka ba. Kuka Kande ta saka baba ta ya za a ce ya fi ƙarfina bayan na fi shi hankali. Akwai abubuwan da nake son ki sani cewa ita rayuwa ta muminai ce, in kina kyautatawa bayan Allah to ke ma Allah zai taimake ki. Ki so mai son ki ko da bai kwanta a zuciyarki ba domin ƙiyayya babu daɗi. Ta ce to mahaifina ina son ka babana komai daren daɗewa zan zama mai taimakon al'umma. Ina ne yake miki ciwo yanzu? Ta ce ƙafata ce, zan je wajen ta mai magani yanzu na dawo. A can birni kuwa Haruna ya samu cikakkiyar lafiya, yau ma kamar kullum ya yi wankansa ya saka wani yadi sai da ya sallar walha sannan ya samu waje ya zauna. Hajiya da Dadi suna falo suna hira Firdausu ta fito fuskar ta cike da murmushi. Har kun tashi? Yes Dad, yau ma ba mu da lecture. Dadi mota ta wallahi ta fara lalacewa ka siya min wata mana. In kin yi ƙoƙari a makaranta zan siya miki, shiga ki kira min yayanku. Gaskiya Dadi ku daina kiransa da yayanmu. Ya ce Firdausu kenan, ki kalle shi sosai za ki ga abin da ba ku da shi. Tsaki ta yi ta shiga ɗakin nasa ta ce kai mutumin ƙauye mahaukaci sai ka zo in ji daɗi. Ita ce sallamar taki? Ya tambaye ta. Mamaki ne ya cika ta ta ce eh ko aka ce maka za ka zo gidan ubana ne kai min iko. Gidan ubanki ko gidan ubanmu? Waya haka kuna jami'a sai girman kai da taƙama? Tsaki ta yi ta ce dad ta je ta samu dad ta ce ka ji yadda ya zage ni? Alhaji ya ce ai Haruna baya zagi ban san sharri. Gyaran murya Haruna ya sannan ya durƙusa ya ce barka da asuba. Dadi ya ce barkan ka dai. Ta shigo ɗakina ne babu sallama na ga kuma kowace yarinya kamar ta tana da hankali in ba ta yi sallamar don ni ba ai ta yi don samun lada.
Alhaji, ya kamata a samu masu yi musu lesin domin babu mai aurensu da ɗabi'ar nan. Tabbas haka ne Haruna, dama maganar ofis ne, gobe ka fara zuwa. Ya ce a Alhaji, nan da wata 3 zan tafi masters, zan kuma nemi aiki da kaina, na gode. Firdausi ce ta ce, "Sista, ki duba ki gani yadda Haruna ya canja, kin gaya miki ma sharri mana ni da ki." Farida ta ce, "What? Ai ko wallahi sai mun yi maganinsa." A can ƙauye kuwa a ranar Kande gida ta koma sai da aka aika ta zo in ji baba sannan ta fita. Tun a hanya ƙirjinta yake bugawa, tana shiga soro ta ji ihun su Inna Sadiya ta samu ta ce, "Lafiya ki gaya mu." Nan sai ta fashe da kuka. "Kar ki ce min mutuwa yayi." Tana kuka tana jijjiga ‘yar uwarta Kande dan ta ji tana cewa baba baba. Da ta hango mutum a kwance ta ce, "Baba, ya za ka tafi ka bar ni, wayyo." Dan ita ma ta sume a wajen ta fashe, su kuwa suka fashe da kuka. "Kar ki ce min mutuwa yayi." Tana kuka tana jijjiga ‘yar uwar Kande da ta hango mutum a kwance. "Baba, ya za ka tafi ka bar ni, wayyo Allah." Dan ita ma ta sume. Gwaggo ce ta ɗauke Kande ta kai ta ɗaki da gudu, Sadiya ta bi ta nan aka shirya baba domin kuwa rai ya yi halinsa sai gidansa na gaske. Kowa a ƙauyen sai da ya ji mutuwar Alhaji Yakubu. Siya Abbas sai zirga-zirga suke yi har aka dawo daga kai mahaifinsu. Kowa a gidan sai kuka yake yi. Gwaggo tana shigowa ta zubawa Kande ruwa. Nan ta farfaɗo tana, "Wayyo Allah, na shiga uku. Gata na ya ƙare." Ta saka ihu tana, "Wayyo babana, Allah ya ji kanka ya maka rahama. Za ki rufe mana baki ko sai ranki ya ɓaci?" Kande cikin kuka ta ce a ɓacin rai ta fara haɗuwa da shi kenan daga yanzu. Iya Abu ta taso ta ce, "Aba Kande, menene haka? Kuka ba naki bane ba, addu'a za ki yi masa." Wani sabon kukan ne ya zo mata ta ce, "Ki yi shiru mana, kin fi ni sanin dacen mutuwa kuma a ce masoyinka ne ya tafi. To ki yi haƙuri dai." Babu wanda ta ƙara kulawa tunda ta kwantar da kanta a cinyarta. Mutane sai gaisuwa ake shigowa. Gwaggo da idon ta ya kumbura ta kalli Farida ta ce, "Ki daina kuka domin babu abin da zai yi miki sama da ki sa kanki a matsala." Farida ta ce, "Ba na tunanin zan samu miji kamar baba mai tausayi na, mai sona, ga sanin damuwata." Ta ce, "Haba Farida, Allah shi ya karɓa abinsa kuma ya fi mu san shi." Ta ce, "To shi kenan gwaggo." Yau ta kama sadakar bakwai, an gama addu'a su gwaggo suna ta karɓar gaisuwa, babu yadda ba a yi da Kande ta yi wanka ba, amma ta ƙi, in banda wari babu abin da take yi. "Kande, ba za ki yi wankan ba? So kike yi ki jawo mana magana ko?" Sadiya ta ce, "Ai gwaggo ba ki ji warin da take yi ba, duk ta cika mana ɗaki." Farida ta ce, "Ai ni ma ta zo da ta zo kusa da ni amai na kusa yi saboda warin hammatarta." Kuka ta saka ta gefe tare da tausayin kanta ta je sannan ta ce wari in na yi kaina ne kuma jikina ne, ba ruwan mutum. Iya Abu da sauran 'yan gaisuwa suka ce tsafta dai tana daga cikin imani kuma cikon addini ce. Haba, da me zan ji? Ba zan yi ba, ai jikina ne, ni ku rabu da ni. Hajiya Asabe ta ce ai Kande ta daban ce kuwa. Yaya Abbas ne ya shigo ya ce, "Ke Kande, ki zo in ji Adam." "Me zan yi masa?" "Gaisuwa zai yi miki, tun daga birni ya zo yi miki gaisuwa. Lokacin da ya tafi birni ai bai gaya min ba, kuma gaisuwa ba zan fito ba, na yafe." Ya yi masa addu'a daga nan. Ya ce, "Anya kina da hankali kuwa? Ai ka san hauka gadonsa ake yi." Ta ba shi amsa. Iya Abu ta ce, "Tashi Kande ki je mana." "Wallahi ba ni zuwa.
Ya yi wa su Baba Datti gaisuwar kawai. To kai Abbas kaji ta ce ba za ta fito ba. Kande ce ta zauna kusa da Goggo tana faɗin ta ba ta gurasa. Anya Kande, kin ji warin da yake yi kuwa? Subhanallahi, wannan warin haka? Ta ce me kuma na yi? Goggo ce ta kau da kanta. Wai wallahi bakinki kamar mushi, tashi ki bani waje, ba zan shaki wari ba. Haba Goggo, ku daina takura yarinyar nan, cewar Iya Abu, zo ki zauna kusa da ni. Zama ta yi sannan ta ce Allah ya ji kanka baba. Sallamar da ake yi ne dukan su ta katse su. Gwaggo ce ta ce maraba maraba sannunku, aka shimfiɗa musu dadduma. Alhaji Mamuda ne ya zauna, sannan matarsa Surayya, sai 'ya'yansa maza Hanif da Munif, sai Hamza. Ya haƙurin Alhaji Yakubu, Allah ya yi masa rahama ya gafarta masa. Amin ɗan uwa, ina sauran 'ya'yan naka? Ya ce suna jarabawa kuma ta ƙarshe ce. Allah ya taimaka, aka kawo musu abinci. Ya ce ina Aishatu ne? Au Kande ka ganta nan. A hankali ta ɗago idonta da ya jajir ta fara kallonsa. Ta so ta gane fuskarsa amma ta kasa. Ya ce Aishatu babu gaisuwa, ina yini? Alhaji Mahmud kawai ta gaisa, sauran ko kallonsu ba ta yi ba. Ya haƙuri, ta ce da godiya. Aishatu za ki bi ni birni? Ƙirjinta ne ya buga sannan ta ja numfashi ta shiru. Kowa a wajen ya san eh za ta ce. Gwaggo da duk kunya ta ishe ta. Ma'azzam ya ce ba da ke ake magana ba. Kallon su ta yi ta ce ba za ni ba. Ya ce to in an kwana biyu kafin nan mutuwar ta ɗan sake ki, zan aiko a ɗauke ki. A hankali Farida ta ce lallai Kande ta daban ce. Sai yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, ku kwana lafiya.